Da manya-manyan mutane. To ina gaishe da kowa da kowa dai. Kwana biyu kun ji mu shiru. To wallahi an samu, kamar yadda na yi sanarwa a baya, mun ɗan yi rashin lafiya ne, har yanzu dai ma jikin bai gama warwarewa ba. To amma kullum ko da yaushe, kowane lokaci da tunaninku a cikin ranmu. Ya za mu yi mu faranta muku, ya za mu yi mu kawo muku abin da za ku mora, za ku ji daɗi. To abin har ya kai an je ga an yi ƙarin ruwa ma, an yi allurai da sauransu dai irin na rashin lafiya. To amma dai alhamdulillahi jikin ya ɗan yi ƙarfi. To shi ne muka ga ya dace a ce a kawo muku abin da za a ɗan yi hidimar maulidi da shi domin a samu buɗi na yau da kullum. Domin duk abin da ya kasance ana so a kawo shi, to yana da kyau a ce a kawo abin da yake abin da za a ji daɗi. Kuma dama duk abin da za mu kawo, muna kawo muku abin da ya kasance mujarrabi a gare mu ko a wajen malamanmu. Domin muna jin daɗi irin godiya da kuke yi a gare mu na kiraye-kiraye, musamman ma waɗanda suka jarraba aiki na tasarifi ko kuma na jalabi ko na dafa'i da sauransu. Kuma muna ba wa haƙuri a ga waɗanda suka kira lokacin muna ayyuka ba tare da mun ɗauka ba, su yi haƙuri. Domin dama shi ɗan adam ko da yaushe ajizi ne, mai kuskure ne a ko da yaushe. To shi ne muke neman afuwa ga waɗanda muka yi musu laifi su yafe mana. Domin mun san mu masu laifi ne. Shi ɗan adam a koyaushe mai laifi ne. To muna godiya sosai da gudunmawa da kuke ba mu a cikin wannan gida mai tarin albarka. Kuma duk da haka ba za mu ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da za ku yi farin ciki a tattare da wannan gida mai albarka. Domin wannan gida me amfaninsa in har ba a kawo muku abin da za ku yi farin ciki ba? To abin da ya sa muka ɗan karkata zuwa abin da ya shafi abin jalabi ko kuma kawo manya-manyan kuɗaɗe, to saboda yanayin mutanen da suke kiraye-kiraye akan cewa malam a kawo mana abin da, saboda yanayi na rayuwa yanzu da ake ciki na halin ƙaƙa-nikayi ko kuma in ce hali na ko kuma in ce hali na wannan talauci da ake ciki, wannan hali da ake ciki dai na rashi, na babu. To mutane suna ta yawan kiraye-kiraye akan cewa a kawo musu abin da za a samu buɗi, abin da za a sa a bakin salati. To shi ya sa muka ga ya dace akan ya kamata a ce mu ɗan mai da hankali a wannan fannin. Ko da ba tasarifi aka kawo ba, a kawo abin da dai mutane za su yi amfani da shi kuma za a samu buɗi na yau da kullum da yardar Allah. Domin shi ɗan adam a koda yaushe. To shi ya sa muka ga ya kamata a ce mu mai da hankali wajen kawo muku irin waɗannan asirai da yardar Allah. Kuma in Allah ya yarda. Domin gaskiya wannan lokaci ne wanda ya kamata a ce mu tausaya wa junanmu. Mai akwai ya taimaka wanda ba shi da shi. Wanda ba shi da shi, shi kuma ya yi haƙuri, ya yi amfani da abin da yake da shi ɗin ko da duk ƙanƙantarsa ko kuma in ce duk yadda yake. In kuma ba ka da shi ɗin, to ka yi amfani da irin waɗannan abubuwa da muke bayarwa na yau da kullum domin Allah ya kawo maka sauƙi cikin sauƙinsa. To, yau bidiyon namu zai ɗan yi tsayi domin sirrika ne zan sake in Allah ya ba mu lokacinsa. In abin ya kai mu, in guda ɗaya ne ya samu, ma biyu ne ya samu, to duk dai alhamdulillah. To, za ni fara ba da wani sirri guda ɗaya kafin nan kuma sai mu shiga na biyun muga abin da Allah zai mana. Muga abin da hali zai yi. To, Shi wannan sirri kamar yadda kuke gani dai, ana samun allo ko kuma shi dai wannan ba za mu ba da shi tukun daga yanzu ba. Ya kamata a ce mun ba da na dafa'i tukun domin sai da dafa'i jalabi yake tashi. To ga na jalabin nan ana samun, za ka samu allo sai ka sa a rubuta maka bara'atu. Eh, bara'atun dai wanda kuka sani, bara'a daga farkonta har ƙarshenta. Daga farkonta tana kamawa ne daga bara'atun minallahi wa rasulihi zuwa suratu Yunusa, zuwa nan take zuwa. To za a rubuta maka ita ƙafa bakwai ko ƙafa tara. In aka rubuta maka ita sai ka samu tokar, ka samu sassaƙen addu'a. Ka samu sassaƙen addu'a sai a ƙona shi. In aka ƙona shi, in yayi toka, to wannan tokar sai a dinga zubawa a ciki. Kana sha kana shafe jikinka, kana sha kana shafe jikinka. Wannan dafa'i ne mai ƙarfin gaske. Eh, idan ma an yi gaba ɗaya ƙafa tara lokaci ɗaya ko ƙafa bakwai lokaci ɗaya, to duk dai babu damuwa. In kuma za ka ware kullum a dinga ma kana yi hakan, to duk dai babu damuwa in Allah ya yadda. Hakan ma yayi. Eh, domin wannan idan har kana yin Allah, idan mutum yana nufin ka da sharri ma gaskiya, gaskiya zai iya samun matsala domin ciwon hauka zai iya kama shi ko kuma ya zamanto cewa dukkan al'amuransa sun susuce. In kasuwanci yake ya zamanto bala'i yana ta afkawa cikin al'amuran nasa na kasuwanci. Ya zamanto cewa dai kawai shi ba shi, ba shi, ba shi babu kwanciyar hankali in dai har yana taɓa ka. To sai dai a kiyaye domin wannan asiran dai ana faɗan su ne saboda ɓacin wata rana. Ba wai saboda wai mutum kawai ka yi saboda ka uzura wa wani ba. Ana yi ne domin kariyar jiki dai da yau da kullum. Domin ita rayuwa yanzu abubuwa sun canja, abubuwa sun ɓaci. Dole sai mutum yana da jalabi, sai yana da dafa'i kai a jikinsa domin shine za ka shiga yadda kake so, ka fita yadda kake so. Domin kana yi ne wani yana jin haushinka. Kuma mafi yawanci yanzu mutanenmu na yanzu ba a damu da dafa'i ba gaskiya. Sun fi damuwa da jalabi domin shi kuma jalabi baya tashi sai da dafa'i. Idan jalabi yayi yawa ma babu dafa'i shi ma wannan matsala ne gaskiya, matsala ne babba. Yana da kyau a ce mutane ku mai da hankali akan dafa'i, dafa'i, dafa'i gaskiya. Dafa'i nan yana da matuƙar kyau sosai gaskiya. Kada ya zamanto cewa kawai iya jalabi za ka yi ta yi banda dafa'i gaskiya. Gaskiya yana da kyau a neme shi. To shi kenan idan aka yi wannan sai a dinga shafewa ana sha ana shafe jiki, ana sha ana shafe jiki. To in Allah ya yarda za a samu dafa'i mai ƙarfin gaske a jiki gaskiya sosai ma kuwa. To shi kuma wannan yadda ake yin sa, shi ma za a samu allo ne. In aka samu allo sai a rubuta Bismillahirrahmanirrahim, sai a rubuta Muhammadu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yauwa in aka rubuta sai a rubuta ƙul huwallahu ƙafa uku. Yauwa in aka rubuta ƙul huwallahu ƙafa uku sai a rubuta wannan hatimi mai albarka kamar yadda kuka gan shi ɗin nan haka. To sai a tsakiyar nan wajen Allahu Muhammadu nan sai a sa almalu kasira. In aka sa almalu kasira to alhamdulillah sai a wanke rubutun. In aka wanke sai a sha. To in aka sha to shi kenan idan dare yayi sai mutum sai a zo a yi alwala. In aka yi alwala sai a zo a yi nafila. To nafila ita yadda ake yin ta, mafi yawanci mutanenmu da yawa wasu ba su san ya ma mutum zai yi nafila wacce take, me zan ce muku, mai salo. Kusan ko addu'a ne akwai salon yadda mutum zai yi domin samun ƙarfin mustajaba a ko da yaushe. Wani kawai idan ya zo kawai gab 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 zai yi kawai ya yi sauri ya tashi kamar wadda yake gaggawa. Haka mutum zai yi yana zuwa kamar ai ko gaban sarki ka je ko gaban sarkin garinku ka je, ai dole za ka nutsu. Ka san ka zo gaban sarki ne, ba za ka yi yadda za ka je ku haɗu da abokinka ba. To balantana ace gaban mahaliccinka, Ubangijinka za ku gana. Kaga ya kamata a ce ka nutsu, ka san a ina kake. Domin a duk lokacin da ka tsaida ka yi kabbara to ka nutsu, to ka shiga fadar Allah fa. Babu kai kai ɗin kanka.
Ka shiga fadar Allah. To ya kamata ace ka natsu ka san a ina kake. Ka mai da hankalinka komai ka mai da shi zuwa ga Allah. Wallahi in dai kai haka, to gaskiya ɗan uwa babu abun da za ka roƙa ace idan ka je ka tada kabbara, ka nutsu ka mai da komai zuwa ga Allah, ka bar tunane-tunanen duniya, kawai ka tsaya, ka yi kabbaran nan ka yi shiru kana ta addu'o'i ko kana karatu na sallah. To wallahi da zarar ka ɗaga hannu ka yi addu'a, to ina mai tabbatar maka da cewa ba za ka bar wajen nan ba sai Allah ya amsa maka addu'arka. To yadda dai ake shi wannan aiki kamar yadda na faɗa muku, idan ka je za ka yi nafila, to farko za ka yi Fatiha iza ja'a, Fatiha alam nashrah, Fatiha iza ja'a. Yauwa raka'a biyu za ka yi, raka'a biyu sai ka yi sallama. To na'am, idan ka yi sallama sai ka zauna, sai ka yi istigfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To sai ka yi kuma salatul fati shi ma ƙafa 100 shi ma za ka yi. To in ka yi wannan, to alhamdulillah. Domin kowane aiki kun san akwai mabuɗin aiki. Duk wani zunube-zunuben da ka yi a wannan yinin ko a wannan satin, to albarkacin waɗannan mafitahul amal da ka yi, to akan iya kankare maka su ka zamanto cewa ka je gaban Allah baka da wani sabon zunubi a jikinka. Ko da ma tsohon ne Allah zai iya kankare maka. To, idan ka yi wannan sai ka zo sai ka yi bismillahi baɗa hashin, bismillahi baɗa hashin, bismillahi baɗa hashin, shi kuma za ka yi shi 1111. Shi wannan bismillahi baɗa hashin za ka yi shi 1111. Eh, za ka yi shi wannan adadin. Bayan ka idar da sallah kenan. Za ka yi shi. To wannan aiki za ka yi shi tsawon kwana 3 ko sati ɗaya. To gaskiya ɗan uwa ina mai tabbatar maka da cewa, to ni dai ba zan ce muku komai ba dai. Dan Allah a jarraba a gani game da buɗi na samun alkhairi dai kuɗaɗe gabar da yamma, kudu da arewa. In Allah ya yarda in kai ɗan kasuwa ne ka gwada. Mun ba da wannan sirri ne domin wannan wata mai wanda ya kama mai albarka, watan haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin duk wanda ya raɓu da Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam babu shi babu baƙin ciki. Wallahi ko nan duniya ko na lahira babu shi babu baƙin ciki. Sosai ma kuwa. To mun ba ku shi albarkacin Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ai mana addu'a ta fatan alkhairi da mu da malamanmu da malaman malamanmu. Domin duk abin da za mu ba ku a cikin wannan gida muna ba ku abu ne wanda zai kasance za ku ji daɗinsa kuma kanku ku mora kuma ya zamanto cewa dan Allah duk abin da za mu ba ku, ku yi ƙoƙari kuna kwafa, kuna ajiyewa domin wata rana zai muku amfani. Ko da a yanzu abun kana gani kamar ba zai maka amfani ba, to wata rana ko ba kai ba ko da waninka yana buƙatar irin ko ya ce maka yana da matsala makamancin haka, za ka iya faɗa masa cewa gashi, gashi, gashi. Za ka iya faɗa masa kuma in Allah ya yarda zai yi amfani kuma abin zai masa amfani sosai ma kuwa. Saboda kaman da yawa daga cikin asirai da muka bayar, mun ba da asirai fiye da 100. Ina tunanin asiran da muka ba da a cikin wannan gida sun fi 150 ma wataƙila. To yana da kyau a ce ku yi amfani da su. Akwai asirai da yawa abin da ya shafi buɗi, jalabi, dafa'i da sauransu. To yi amfani da su wajen kariyar jiki, wajen neman arziki na duniya da kuma lahira. To yana da kyau sosai. Mun gode, mun gode. Allah ya saka muku da alkhairi. Eh, Allah ya bar mu tare, tare da mu da ku gaba ɗaya. Allah ya tara mu a gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan a ci gaba da mana addu'a domin har yanzu cikin namu dai bai yi ƙarfi yadda za a dawo bakin aiki gaba ɗaya ba. Yanzu ɗin ma dai saboda kwana biyu kar ku ji mu shiru, ku tsammanin ko ya abin yake, shi yasa nace to zan fito in ƙara sanarwa cewa dai har yanzu to alhamdulillah, amma ana nan ana tare in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.